Assalamu alaikum, Maryam Bugaje ce daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan Washington DC. An gudanar da bikin yaya sababbin jami'an 'yan sanda a Jamhuriyar Nijar. Ga wakilinmu Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani.
Ɗaliban jami'an 'yan sanda 1,522 ne, a cikinsu akwai mata 80 aka yaye a wannan bikin bayan samun horo na tsawon watanni 18. Jami'an na 'yan sanda sun hada da kwamishinoni da hafsoshi da kuma jami'an kwantar da tarzoma. An gudanar da bikin ne a makarantar horar da jami'an 'yan sanda da ke nan birnin Yamai, wacce aka kafa a cikin shekarar 1965. Bikin ya kuma samu halartar mambobin gwamnati da jakadun wasu ƙasashen waje da ke da zama a jamhuriyar Nijar da dai sauransu. Karo na farko kenan a tarihin wannan makarantar da aka yaye ɗaliban 'yan sanda da suka kai wannan adadi.
Gari girma yake ne yana yi, ba kama da ba ne kenan. Ya kamata mutane wannan mu ɗauke su da dama. Kuma bancin wa'in da mun ka ɗauka, wanda mun kai an kare, mun kai farko mun kare, akwai wanda za su fitowa kuma zuwa gaba insha Allah.
A cikin jawabinsa albarkacin wannan bikin, daraktan makarantar horar da jami'an 'yan sanda ya bayyana fannoni daban-daban da sababbin jami'an 'yan sandar suka samu horo a kai da kuma irin nauyin da ya rataya a wuyansu.
Les élèves ont été formés d'une part sur les matières spécifiques au milieu du policier, au métier du policier, dont entre autres le maintien et le rétablissement de l'ordre public.
Waɗannan ɗalibai sun samu cikakken horon ayyukan ɗan sanda da suka haɗa da tabbatar da tsaro, kwantar da tarzoma, ƙa'idodin aikin ɗan sanda, dubarun gudanar da bincike, hikimomin aiwatar da binciken ƙwaƙwaf, tabbatar da ingantaccen yanayin zirga-zirga, dubarun kare kai da kai daga miyagu, yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi da masu safaran makamai, yaƙi da ta'addanci, sanin makamar aiki a fannin 'yancin ɗan adam da 'yancin mata da na yara ƙanana.
Le droit international humanitaire, les droits de l'homme, le droit de l'enfant, les violences basées sur le genre.
Daraktan makarantar ta horar da jami'an 'yan sanda ya kuma baiwa sababbin jami'an 'yan sandar shawarwari kan yadda za su gudanar da aikinsu a cikin ƙwarewa tare da bin doka da oda. A nasa ɓangare, ministan cikin gida Bazoum Mohamed ya tabbatar da cewa gwamnatin Nijar za ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace na ganin 'yan sandar sun gudanar da aikinsu kamar yadda ya kamata. Yusuf Abdullahi daga Yamai, jamhuriyar Nijar.